Assalamu alaikum masu kallon mu. Barkan mu sake saduwa a cikin wannan shirin namu mai suna Flowdiary Podcast. Suna na Yasin Abdullahi Musa. A tare da ni akwai
Suna Ibrahim Awwal.
Tare da
Sunana Fatima Murtala Danjuma, wadda mutane suka fi sani da Ladybug.
Malam Ibrahim, tambayar a nan ita ce, a duniyar fasaha, a matsayinka na professional ethical hacker, wani hanyoyi ya kamata manyan kamfanoni su bi domin su daƙile waɗannan manya-manyan hare-hare da ake kai musu?
To, zan yi magana ta fuska guda biyu. Ina ganin zan yi magana akan bangaren organizations, matakan da ya kamata a ce sun ɗauka, da kuma su clients, wato wanda suke amfani da product na wannan organization din. Da farko, organization tun a wajen rubuta misali code nasu, idan misali software ne ko kuma hardware, so anan za su tsaya su rubuta secure code ko kuma su implementing duk security measures da ya kamata a ce sun yi implementing. Sannan kuma akwai abubuwa irin su za su iya samar da bug bounty program wanda za su ba public dama su dinga reporting na vulnerabilities da suka samu a cikin product nasu domin su yi fixing na waɗannan issues din. So fuska na biyu kuma da nake magana akai shine nace bangaren clients. So su kuma clients ya kamata a wayar da su a kan abubuwa irin su phishing haka da sauransu. So ya kamata su san waɗannan abubuwan, ba wai zai zamana a ce shi client duk ƙoƙarin da shi organization suka yi wajen ganin sun daƙile waɗannan farmake-farmake, so bare yiwu su iya hana kuma abubuwa irin su wancan phishing kamar da na faɗa a baya ba. So ya kamata su ma users, ko in ce clients, su san waɗannan abubuwa domin su kare kansu daga hanyoyin da ake ana ansan credentials nasu ko na makamancin haka.
A ganin ka, wane canje-canje aka samu a bangaren cyber security daga shekaru 10 baya zuwa yanzu?
Eh, gaskiya an samu ci gaba sosai. Duba daga yanayin da su organizations suke kokarin su ga sun dakatar da hare-haren da ake kawo musu daga hackers, so suna implementing abubuwa da yawa domin su ga sun kare kansu daga waɗannan abubuwan da suke faruwa da su.
Ladybug, kafin mu dawo kanki, injiniya, zan so ka faɗa mana wani abu ne wanda ya zama common mutane suna yawan tattauna shi a bangaren cyber security kuma wanda ba haka yake ba.
Na'am. Akwai abubuwa da yawa da suke faruwa. Wasu za su je su kalla American film irin sci-fi din nan haka, science fiction, sai su zo suna ganin cewa kamar hacking wani abu ne da yake kamar tsafi, wanda kawai zaka zo ka ringa yin shi haka nan kawai ba tare da ka samu wani hanyar da zaka yi ba. So shi abin da ke faruwa shine shi hacker ba zai iya yin hacking ba har sai ya samu damar da zai wannan hacking din. So in dai bai samu weakness, wani weak point da zai iya shiga cikin misali product naku ba, so ba zai iya wannan ba. So mutane suna misunderstanding abu, zaka wani ya zo ya kawo ma Facebook account ya ce dala ka mai hacking na account din wani. So kuma bai san cewa in dai ba a samu vulnerability da zaka iya hacking na account din wannan ba, to sai dai ka mai amfani da waɗancan hanyar da na magana a farko, das irin phishing, kai mai dabara dai ka ansa credentials nasa ko wani makamancin haka.
Wani irin vulnerabilities ne idan bad guys suka same shi za su iya ruguza kamfani matuƙar suka same shi?
Idan aka ce vulnerabilities, misali that's weaknesses din, misali kamar web application, zai magana akan web application saboda shine bangaren da na fi ƙwarewa. Akwai irin su me zan ce, irin su SQL injection, wanda akwai kuma irin su impact na bug, akwai irin su remote code execution, misali aka samu irin critical file upload ko command injection. Irin waɗannan abubuwan gaskiya they are very, irin zan ce severe, suna samar da a very big loss ga organization.
Injiniya, a matsayinka na wanda ya daɗe a wannan bangaren, wane irin shawara za ka ba wa ƙananan wato small business owners waɗanda suke tasowa, musamman waɗanda suke gina irin su fintech haka, dangane da kare kansu akan irin waɗannan attacks ɗin da suke faruwa?
Now, fintech, that's financial technology ko? So financial technology harka ne da ya danganci hada-hadar kuɗaɗe. Misali kamar zamu ce kana so ka samar da wani bank app irin su Kuda haka ko irin su Moniepoint ko na makamancin haka. So gaskiya kun ga abin da ya dealing da customer funds. So za a samar da matukar tsaron da ake bukata, sannan za a yi testing kala-kala. Sannan kuma ina ba da shawarar su ma wannan magana na bug bounty da na yi, so ina ba da shawara ga fintech companies su masu shiga wannan tsari na bug bounty, zai taimaka sosai wajen ganin sun tsare asset nasu daga farmake-farmake na attackers.
Injiniya, har ka tuna min da wani abu. Yawanci mutane idan aka yi maganar haka suna ganin kamar gaba ɗayansu mutanen banza ne. Shin menene za ka iya bambance mana tsakanin white hat hacker, black hat hacker da dai sauransu?
Ita kalmar hacker tana nufin wani ƙwararre wanda zai iya shiga cikin misali wani application ko wani device ba ta hanyar da aka tsara shi ba. Ba wai normally yana nufin cewa bad guys bane ko kuma good guys ko wani abu. So da aka zo aka rarraba type of hackers da muke da shi, shine aka raba shi zuwa gida uku.
Aka ce white hat hackers su ne wanda suke yin abubuwa domin misali a gyara waɗannan issues da aka samu. Misali, company suna da za su iya ɗaukan ethical hacker wanda zai ringa testing na product nasu da suke building misali, ko kuma irin su wanda suke harkan bug hunting, wannan duk white hat hackers ne. Sannan kuma akwai black hat hackers, su ne wanda suke yin abubuwan nasu a ɓoye, wanda su ba ma sa su ake ba, ba da izini ba kuma suke yi. Za su je su finding wani vulnerability misali, su exploiting nasa ba tare da ma izinin wannan wanda ya developing wannan abun ba. Sannan kuma su ne irin wanda suke irin satan kuɗi a banki, abubuwa makamantan haka dai, suna kira da black hat hackers. Sai kuma kashi na uku wanda shine ke tsaka-tsaki, that's grey hat hackers. Su wani lokacin za su iya yin wancan, wani lokacin za su iya misali finding vulnerability, ko misali ba a sa su ba, sai su faɗa mawa misali mai kamfanin kawai irin for irin fun, za su yi shi for fun, su faɗa mai cewa, ko kuma su yi misali defacing na site nasa, amma ba za su goge masa wani file ko wani makamancin haka ba. So irin waɗannan abubuwan duk ba mutum dama ya yi su ba, amma ya yi su, amma kuma bai misali saci kuɗi ba, irin waɗannan abubuwan to za mu ɗaukan su su ne grey hat hackers. So duka kala-kalan hackers suna finding na vulnerabilities ne, sai dai bambancin su shine yanayin da suka yi misali reacting ga wannan vulnerability. Misali, idan ya zamana bayan ka finding na vulnerability din, sai ka je ka misali reporting din shi, aka yi fixing din shi, so kaga wannan za mu ɗauke ka matsayin white hat hacker. Idan kuma ya zamana ka yi misali satan kuɗi da shi ne, misali irin kaga ana creating website na VTU, so misali kai finding vulnerability a cikin, maimakon ka musu reporting, duk da ya kamata ya zama da sai sun baka izini tukunan zaka yi testing, a white hat hacking kenan. So shi black hat hacker ba ma a bashi izinin ba, zai je ya testing, kuma in ya finding vulnerability din, misali zai exploiting nasa, ya misali zan ce bad bad abubuwa da su. Misali kamar vulnerabilities irin su race conditions, wanda za su baka dama ka iya repeat, ka iya tura misali request, multiple requests at the same time, that's at me ake cewa parallel, zaka tura request, the same request at the same exact millisecond. So wannan zai baka damar ka iya misali performing wannan transaction da kake so ka making ba tare da an duba misali previous balance naka ba. Misali in kati kake so ka siya, sai a tura ma katin misali so 10, in ka tura request guda 10. So wannan duk black hat hackers ke waɗannan abubuwan.
Ladybug, na dawo kanki. A ganinki, a matsayinki na cyber security analyst, wani hanyoyi ya kamata mutane su bi domin su kasance updated a wannan field?
Alhamdulillah, like duk wanda mutum ɗin da zaka gan shi, he is into like cyber security. So ko da yaushe abin da yake zama in charge shine ko da yaushe kana making research akan wani irin vulnerability ke trending, ka gane? Even though a ce baka da knowledge akan shi, just try and figure out something, like ka nemo wani abu wanda zaka ga a yau na ji an yi abu kaza a gurin kaza, because akwai site ɗin da zaka shiga kawai they are just updating mutuna, updating mutane ne akan irin like most trending abubuwan da suke faruwa. So from then zaka ringa nemo, kana yin bincike akan shi, kuma sannan kai ma kana ƙara ilimi akan shi. Wanda ka iya ka ƙara iyawa, wanda baka iya ba ka nemo resources ɗin da zaka zai zama cewa ka san shi kuma ka iya shi, ke shine zai making ɗinka ka zama updated akan wani like cyber attacks ko wani abin da ke trending. Kamar yanzu a misali lokacin da phishing ya shigo, sai a ce ai gashi phishing shi ke trending, ka je ka ƙara buɗe iliminka akan shi, a doxing ke faruwa, yaya yake yi shi, ya yake faruwa. Kaga without research ba za ka taɓa sanin wa'annan ba. So I think research shine babban almuhimmu da ya kamata a ce kana zama kana yi ko da yaushe, research akan wani irin attack akan cyber security ke faruwa.
A matsayinki na cyber security analyst, a ganinki ya kamata a ce a security researchers su ringa su fara amfani da AI models wayannan wayanda aka yi?
Wannan haka shawara ne mai kyau, but zan faɗa in ce like using like fasahar AI, like no, na me ake ce mata ma, like AI, artificial intelligence, like ina so in ce like kar a yi shi 50-50, because sometimes yanzu an yi AI din da zai iya maka like duk wani abu da mutum zai maka, like hatta programming, like programming AI zaka iya tura mishi ya maka. What was the essence of that? At the end of the day za a zo ne a ce maka yi, ka ce sai ka yi, like ka gane? Using AI is not something bad, amma kuma have using your own thinking, using AI's thinking, nan za ku iya tashi ku ba da wani, but fully using AI, artificial intelligence technology, I think it's not thing abu mai haka like fully good, ka gane? Ya zama cewa kana yi like kawai dai bari in ce maka do your best and leave the rest to AI.
Ok, ta yaya kike ganin cyber criminals suke shirya hare-haren da suke kaiwa akan small business owners?
Idan kaga an samu wani an yi targeting ɗin shi, It's either an gano wani gurbi da ya bari ne. Idan baka bar gurbi ba, babu ta yanda za a yi hacker ya shigo. Kamar yanzu na zo na shigo cikin ɗakin nan, na rufe na gaba ɗaya, na rufe nan, na rufe nan, na rufe ko ina, babu ta yanda za a yi ɓarawo ya shigo ya min sata. But duk inda na bar tagan nan haka a buɗe, dan an shigo min, bai kamata na zo na tambaya na cewa ya shigo min ba. So abin da ya kamata a yi shine, no matter how little your business is, make sure ka yi securing wannan abin da kake yi, no matter how kankanta shi yake. Ka tabbatar da cewa baka bar wa wani hacker ko wani abu ya zo har da ma zai zo, sai dai in idan ta Allah ne faɗa maka, it's either an yi maka using phishing ko kuma social engineering ne har aka samu wani abu daga gurinka. But the moment kai securing duk wani abu da kake yi from your business organization, babu abin da zai same ka. Kawai sai dai idan aka maka using, yadda na faɗa, phishing ko kuma social engineering, shine kake da problem.
Ok, har kin tuna min da wani abu. Da yawan mutane suna ganin black hat hackers sama suke da white hat hackers. Shin ya lamarin yake?
To, gaskiya wannan yau zan yi opposing wannan motion ɗin da mutane suke faɗa. Shi black hat hacker, abin da kawai ya sani shine ya ɓata. Kawai ya shiga ya ɓata, in ya gama ɓata ya tafi. A black hat hacker ɗin ma akwai wanda shi idan ya ɓata, kawai ɓata wanne yake yi ya ji daɗi. Wani kuma a'a, zai shiga ne ya saci wani bayanin ya tafi. Shi kuma white hat hacker ba zai taɓa iya gyarawa ba sai ya san yadda aka yi aka ɓata. Ka gane? Yanzu a misali na black hat hacker ya zo wani like company, organization, ya zo ya yi abin da zai yi, barkan da zai ya tafi. Ba fa shi za a kirawo a ce ya gyara ba. In ka ce mai ya gyara, it's not possible ya san yadda zai ya gyara. You need to find a white hat hacker, shine zai duba ya ga ta ina ma ya biya wannan barakan, kuma sannan ta ina zai bi ya gyara. Kaga kenan shi wannan batawa kawai ya sani, shi kuma wannan ya san ya gyara, kuma sannan zai iya batawa. A koda yaushe black hat hacker ba zai taba zama white hat hacker ba, but white hat hacker zai iya canza zuciyar shi ya koma black. Zai iya tashi daga akai, na gaji da yin abin nan lasa, na gaji da yin ethical things ɗin nan, zan koma non ethical kawai, in koma ina batawa kawai, ina bata, in je ko in gudu ko a kama ni. Shine abin da. But white hat hacker da black hat hacker, they are ba ma sa kamanceceniya, but they are all the same thing, amma ba sa kamanceceniya. Like, sorry for my own Hausa.
Wace shawara kike ganin zaki bawa mata, musamman a 'yan mata na nan arewa da suke ganin wannan harka ta fasaha ba tasu bace ba?
Ganin da suke yi na wannan ba layinsu bane ba, gaskiya haka nan ba shi bane ba, because cyber security needs more women. Abin da ya sa na ce cyber security needs more women, abu ne da yake da buƙatar lokaci, yake da buƙatar mai da hankali. And kuma idan za ka yi comparing between mata da maza, mun fi maza samun yawan like lokaci sosai. Yawwa, ba kamar maza ba da zaka ga suna da yawan commitment a rana, a lokaci haka. Ina gani, ni a gani na, cyber security is for women, saboda mun fi su yawan lokaci, mun fi su samun damar yin abubuwa da yawa, ka gane? So from then za mu samu lokacin da za mu mai da hankali mu yi abin da ya dace, despite for men. But problem in shine gashi na like we women muna da karanci sosai a bangaren cyber security. So ina ba mu mata kama na shawara mu tashi, ba wai sai iya bangaren graphic design ne ko yake da mai sauki ko na abu ba. Cyber security is for women. A nawa ganin it's mainly for women, saboda abu ne da kina daga gida ma zaki iya yin shi. Muna da, despite muna da talent, mun san me za mu yi, but we are keep being underrepresented. Kullum muna ƙasa, kullum muna ƙasa, saboda ba ma amfani da baiwar da Allah ya yi mana. Abin da za mu yi, mu tashi. Kowace mace da Allah ya halitta tana da baiwar abin da take yi, sai dai kawai in ba za ki yi amfani da shi ba. Shawarar da zan baki shine, duk wani abu da kike ganin kina yi, duk ƙanƙantar shi, ki kawo shi, ki duba ki gani ta ya zan iya buɗe shi wannan har ya zama min da ya sa ni na ci gaba a rayuwata. Shine shawara ta gare ku mata.
To, alhamdulillah, da wannan muke kawo muku ƙarshen wannan shiri namu na Flowdiary Podcast. Ku kasance da mu a mako na gaba domin kawo muku hirarrakin tech industry. Mun gode.